Gangami mu je ƙwarai, mu je mu roƙi mai girma gwamna dan Allah dan annabi ya ba mu shi, ya ara mana shi. Dalili shi ne domin wallahi tallahi mu gare ya zo ya tafi mana ɗan majalisa. Jama'a mana gobe tare kai na tarayyar ma gaba ɗaya ya fi. Wallahi tallahi domin ka gane ku maza mu tace mu mata. Wallahi tallahi mu za mu kai shi ɗan majalisar tarayya. Amma kaga yana gurin nan wallahi tallahi mu mazan da yake kun fi kasan haka Allah da ɗan kuɗi a mun fi mu zuwa Saudiya. To ko gare ya zo ya tafi ɗan majalisar tarayyar mu ma ya riƙa ɗaukar mutum yana kai mu yana ajiye mu ɗaya bayan ɗaya wallahi.
Baba, ka san me? Wallahi saboda halin mai kyau ne ba. Dan na fada maka ta ƙofar ofisa ba. Na ga dan mutum kawai a wajen gidan masallacin nan. Da wata kuɗi a wajen. Kuliya ya ita da na wajen. Dan na wuce sai ta ga Imam! Imam! Wallahi na ga mutum kirki ne. Wallahi Allah.
To ɗan Kano, to bari ga maka. Tun da ake sakataren hukumar alhazai Na jiha.
Na ƙasa kuma. To, amma
ba a taɓa yin hukumar sakataren hukumar alhazai wanda a lokacin sa aka yi tsari mai kyau. Da kafin nan, in dai ka je can sai dai ka gama jirgi na jira ka. Ba dai ka je ka dawo ba. To na kana bari ka tuka ka.
Baba, da ba aka dawo ba.
A wasu kamar da rai sun dawo.
Yanzu ma dawo.
Ba a in dai ka tafi a bisa tsarin da ya tsara.
Mun zo ma'aikatan nan bai girguwa tun kafin kai, kuma mukan ji mu gani rediyo suke faɗa, masu ɗauke-ɗauken labarai suka ɗauka a abin kallo. Da gaske ne ba wanda ya zo Allah ya ba shugabancin nan ya ɗauki tsari irin naka yake aiwatarwa kamar yadda ke faruwa. Da gaske ne duk wanda ya zo nan ya ba da haƙƙinsa domin sauke faraji bai taɓa zuwa iyakar ya dawo ba. Wannan ƙoƙari ne naka da ma'aikatanka da mai gaba ɗaya, wato mai girma gwamna da ya aiki da hankali ba da idanu ba, ya zaƙulo ka ya ba ka wannan amana ka riƙe kai da ma'aikatanka. Mu sai mu gode ma Allah, mu gode wa gwamna, mu gode muku gaba ɗaya mutanen wannan gida. A baya masu zuwa makan da suke ƙorafi da bakinsu sukan ɗauki ajiya su bayar su jira lokaci cikin hikimar Ubangiji, amma sai lokaci ya yi a ce an samu akasi kaza da kaza da kaza, su zauna sai in yawan rai ya kai. To tun Allah ya baka wannan tsari, mu ba mu abin da za mu ce sai mu gode ma Allah, mu gode muku da kuka samu wannan jarumi kuma jarumai ƙwararru akan wannan aiki. Tun da ya hau kujerar nan ya zauna ba a ce an faɗa labarai ko mun gani an ce an je an dawo ba, sai dai godiya ma Ubangiji, alhamdulillah.
Tallan biyayya da haƙuri wanda muka gani a tattare da kai. Kuma irin sa muka rasa a cikin al'umma ya sa muka faɗa cikin wannan yanayi. Ka zaɓi mutum kai ka san lokacin da ka zaɓe shi, amma ya sayi kare domin kar ka zo kusa da gidan shi, ya yi gidan sama domin kar ka hange shi, ya saka babban janareto kar ya ji muryanka. Wallahi mun san wannan abu biyu ba za ka yi ba. A yanzu abin da kake yi baka da dama, baka da hali, baka da inda za ka je ka, amma mun san irin tausayi da yadda kake shiga cikin al'umma. Ranka shi daɗe, a cikin nan akwai mutane guda huɗu wanda dan an kira sunan wannan an ce maka Ahmadu ne, wallahi tallahi ba za ka ce wannan musulmi ba ne. Amma ɗabi'ar ka da ka karɓe mu hannu biyu, yau ga sanan nan karatu suka koma karatu ma na addini.
Ba domin komai ba, saboda da ba ka taɓa kyaman mu ba. Wannan DJ Target ake ce masa, yau ya koma Target Media saboda kai. Baka taɓa ce mana aya ya ce kaza ba, baka taɓa ce mana hadisi kaza ba, kana mu'amala da mu, kana mana komai. Amma inda ka kai mu, in muka ga yanayin wajen, sai mu ce bai kamata mu shiga da wannan kayan ba. Kana mana wa'azi, wani irin wa'azi ka ɗauko wanda kake canza mana ɗabi'u. To mun gode, Allah ya saka na alheri. Mun zauna national board, mun tabbatar da cewa ko ba za mu yi wani babban taro saboda kai ba, amma lokaci yana zuwa. Amma za mu zo a cikin mutane, ba mu gaya maka abin da za mu yi maka ba. Muka ce za mu
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irinka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yadda kake wannan magana, ya ji yadda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya ƴar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.